أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na wannan rana mai albarka, ranar Juma'a 26 ga watan Safar a bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya yi daidai da a 25 ga watan 10 miladiya shekara ta 2019. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al'ahkamu Sultaniyya wal Wilayatid Diniyya, littafin da mawallafin nan, malamin nan na siyasa ta addinin musulunci, malamin fiƙihu, malamin hadisi, ya wallafa, waton Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib al-Mawardi. Littafin da ya game da tsare-tsaren mulki a musulunci, inda a cikin wannan littafi mun yi babi ɗaiɗai har zuwa babi na bakwai. A cikin babubuka 20 na wannan littafi mun yi babi na bakwai. A cikin wannan babin mun ji abin da ake cewa shari'a ta tsaye, ta kai tsaye da ƙwato hakki na wayanda aka zalunta ko masu koke, ko kuma shari'ar da aka yi a babu ba a iya enforcing ɗinta, amma shi wannan wanda aka saka mai irin wannan dama sai ya zama ya yi wannan aiki na enforcing ɗin shari'a ko kuma na yin ma shari'ar da kanshi. A satin da ya gabata muna cikin bayani na fasali wanda ke magana akan ayyukan wannan nau'i na alƙalin ko wanda aka ba wannan aiki ya yi. Mun yi na ɗaya, mun ji bayani game da cewa ashe wannan yana mai da haƙoƙi idan waɗanda aka yanka ma salary ba aka yi delay ɗin salary ɗinsu ko aka hana musu, to zai yi tsaye ya ga lalle cewa an maida musu. Haka gwamnoni waɗanda suka yi zalunci saboda ƙarfin mulkinsu, ko shi zai yi ƙoƙari ya ga cewa ba a zalunci talakawa ba. Har wa yau mun ji cewa yana kula ga abin da ya shafi waƙafi. Idan mutum ya sa waƙafi, zai ga lallai yadda mai waƙafi ya saka waƙafin shi haka ya kamata a bi mashi, yadda ya sa doka yana son wannan waƙafin a ga yarjejeniya, ga sharaɗi a sa masu nau'i kaza na buƙata kaza a wannan waƙafin, to haka shi wannan nau'i na mai wannan aikin yana kula da shi. To yau za mu tashi har wa yau ƙarƙashin aiki na wannan mutumin ko kuma alƙali ɗin. Mun ce 10 ne, kamar da ya taƙaita su gida 10. Mun yi har guda shida, yau za mu tashi na bakwai, waton shafi na 122, shafi na 122 a paragraph na kusa ga ƙarshe. Shafi na 122, paragraph na kusa ga na ƙarshe. Jama'a, idan muka duba a nan za mu ga shi wannan mai cikakken ikon nan da aka ba, za mu ga aikin shi ya yi kama da yanzu irin modern Usage namu, abinda ake ce ma sheriff, sheriff irin haka na kotu. Duk da cewa aikin sheriff na kotu ya bambanta daga ƙasa zuwa ƙasa. Wata ƙasa za su ba shi aiki ƙarƙashin kotu, ya zama yana ƙarƙashin alƙali. Wasu ma za su saka shi ya zama yana enforcement na judgment above ma alƙali, abinda ma alƙali bai da dama, a ba shi dama fiye da wannan. Wani kuma a wata ƙasa mai irin wannan aiki yana ƙarƙashin 'yan sanda. To a nan dai shi wannan za mu iya kira shi kamar sheriff ne na me? Na musulunci, wanda ke ƙoƙarin ya ga abin da alƙali baya iya yi da abin da hukuma, ayyuka na hukuma na shari'o'i da sauransu, da inda zalunci yake ƙarara, wanda ƙila wanda aka zalunta idan aka ce ya iya gabato da shaidannu ba zai iya ba, wannan sai ya shigo domin ya yi aikin da alkali kila ma alkali ba zai iya ba. To don haka idan in the course of karatu za ku ga cewa aikin shi ya yi kama da aikin sheriff, depending on ƙasar da aka saka shi wannan mai aiki na sheriff din. To almuhim, muka ce shafi na 122, paragraph na ƙarshe, na kusa ga na ƙarshe. Mala ya ce: wal qismu sabi'u tanfidhu ma waqafa al qudatu min ahkamiha li dha'fihim an infadhiha wa ajzihim an al mahkum alayhi lita'azzuzihi wa quwwati yadihi aw li uluwi qadarihi wa idami khatarihi, فيكون ناظر المظالم أقوى يدا وأنفذ أمرا، فينفذ الحكم على من توجه إليه بانتزاع ما في يده أو بإلزامه الخروج مما في ذمته. Yace har wa yau cikin aiki na wannan nau'i na alƙali shine ya zartar da abin da alƙalai suka yi hukunci amma kuma an kasa enforcement. Sun yi hukunci, sun yi passing ɗin judgment alkali a kotu, amma an kasa zartar da abin da suka yanke hukunci a kai. Na farko, ko dai don kasawarsu, suna da rauni, don kasawarsu saboda shi wanda aka yi hukunci against him, aka yi hukunci a kan shi, ko dai ya buwa, ya zama buwa, yana da wani ƙarfi wanda ba a iya fuskantar shi, ko tara ce ko wani abu ne da ya ƙwace a maida shi saboda ya buwaya, ko saboda ƙarfin mulkin shi, kuwati yade, yana da ƙarfi, ƙila ɗan sarauta ne ko ɗan shugaban ƙasa ne. Kun gani yanzu irin system ɗin da muke ciki, irin wanda suke 'ya'yan masu mulki, sai ka ga ba duka, sai an jajirce ake iya yanke ko an yi hukunci. Kafin ma kai a yi passing ɗin judgment, sai an yi ƙoƙarin an influencing ɗin shi. To nan ma dan ana demokaradiyya ce, ya zama an san ko da ba a yi passing ɗin, ko da ba a yi enforcement na judgment ba a yanzu, in wannan masu mulki kulba daɗe, idan mulkin su ya kau, za a dawo a zartar da wannan hukuncin. Sai su yi ƙoƙarin ma kafin ma a yanke hukunci, kafin a yanke hukunci sai a influencing. Jiya jiya nake jin labarin wani alƙali, saboda kawai a shugaba na wancan lokaci ya ga abin da yake so ga wanda ya sa yana son a yi hukunci a kan shi, sai alƙali ya wanke wannan mutumin, ya ce bai da laifi, bai da mi. Akan haka aka musguna ma alƙalin. A ƙarshe aka yi ta tashin tashin har aka fitar da shi. To wannan kun ga kenan ba a yau aka fara ba, alƙali ya zama a hana mishi yanke shari'a saboda wani influence na gwamnati ko na wasu masu iko ko wani abu daban. Inda babu influence na gwamnati, a irin local set of 'yan alkali ne, a je a ga 'yan lodin shi. Kun gane ko jama'a ko? In kuma mijin hajiya ne, a tafi a gaya ma hajiya a ta hana mashi zartar da hukunci, ko ba haka ba?
Yes, sai ta hana mashi cewa ga abin da ya kamata. Duka ana irin wannan. To ya ce in aka samu irin wannan, ko wa izami khatarihi, ko haɗarin shi wanda za a zartar da hukunci a kan shi, to shi wannan fa yakuna nazirul mazalimi, sai shi irin wannan sharif ɗin, za mu kira sharif ɗin, sai ya zama aqwa yadan, yana da wani extra ƙarfi na yana iya zartar da duk abin da alƙali ya ƙi. Ƙila alƙali an kawo mashi shari'a saboda wasu abubuwa, ya san idan ya yi wannan shari'a ɗin, waɗanda aka ce mashi ga yadda zai yi ba babu yadda za a yi su samu judgment, sai ya yi ta delay, sai ya yi ta delay, jama'a, har shari'a ta lalace, ko kuma abin da ake shari'a da shi ya lalace, ko kuma abin nan masu shari'a wani ya mutu, shi kenan. Dan shi ne da yawa idan za ka je kotu yanzu, akwai shari'un da sun yi shekara 20 suna lingering, suna nan suna ta lingering a tsakanin kotu. A tambaya me, su ma ba su san dalili ba. Ai su ma masu shari'a sun ce justice delay is justice deny. Jinkirin yanke shari'a, yin adalci, shi ma kan shi zalunci ne, hana adalcin ne. To don haka a nan sai mai irin wannan ƙarfin mulki sai ya zo ya shiga, sai ya hana. In alkali ya kasa yankewa, sai ya zo ya yanke. Yanzu abinda kamar da muka ambata kwanan baya, akwai wani sarki daga cikin sarakunanmu na wannan misali arewa, duk inda ana son shari'a nan da nan a gama ta, sha yanzu magani yanzu, shine a kai mashi. Zai aika a kirawo wayancan duka parties ɗin, a kirawo su, a yi shari'a kai tsaye tsakani da adalci, a yanke, shi kenan, kowa abin nan. Amma da kotu za ka kai, sai dai ka yi ta yi har ka gaji, a yi ta Allah ya isa, mai kuɗi shi zai ɗauki abin nan, ko mai wani influence. To wannan ashe sharif ya kamata yana da wannan ƙarfin. Kada ku manta, cikin siffofin wannan sharif ɗin ya gaya mana cewa dole ya kasance yana da kwarjini, dole ya kasance ya zama ya fi ƙarfin abin hannun shi, kai kan yana da ƙarfin da zai iya zartar da hukunci. To don haka yana cikin aikin shi. Don haka idan ya yi wannan, sai ya zama yana da wannan ƙarfin, yana iya ƙwato hakki ko a hannun wa yake, ko a hannun wa yana iya ƙwato shi. Nan akwai lokacin da ɗaya daga cikin ƙasashen musulmi na duniya yanzu, 'ya'yan sarakuna da faɗa ya haɗa ka da su, kawai mutum zai fitar da piston, kawai bindiga, kawai harbe ka, saboda suna da kuɗi. In ma wani abu ne an ka je kotu, kawai za a fitar da me, za su biya diya, kuma dole a tilasta ku, dole ku anshi diya. In ba ku ansa diya, kun yi biyu babu, ba ku da diya, ba ku da abin nan naku. Da wannan sarkin ya zo, wani daga cikin 'ya'yan sarauta ya kashe wani, kawai magana ta haɗa su, kawai ya fitar da piston ya harbe shi. Da aka je shari'a ce, to aka yi ta roƙon su 'yan uwan wanda aka kashe, suka ce wallahi su ba su komi da dukiya, ba su komi, ba su son diya. Wannan dai da ya kashe ɗan uwansu, kashe shi suke son a yi. Aka yi juyin duniya, aka yi juyin duniya, aka yi ta ɗagawa. Shi kuma sarkin na ya ce lallai babu wani tilasta su za a yi, in dai ba su yadda da karɓar diya ba, dole ɗan sarauta na kashe shi za a yi. Haka ko aka yi. To da ana yin wannan, jama'a, ana samun ƙarfi na a cikin hukuma, ya zama akwai mai ƙarfi na kare wanda yake da abin nan. Duk ƙarfin da mutum yake da shi, in hukumar custom ce, a samu shugaba wanda kowa ya zo, in dai ya taka doka, ya taka doka, ya zo da kayan da aka hana legally, ya zo da illegal kaya, ko ɗan wane ko dukiyar wace, a karɓe ta kuma a hana shi. Ba ya zama akwai ɗan buwa da ɗan mowa ba. In a FCC, EFCC ne misali, duk wanda ya taka, yadda an kawa ko wani mu'amala awa ko wani, yadda aka wa talaka wanda bai da kowa, shi ma mai kuɗi a mashi wannan mu'amala. To da ana haka, da zaka ga adalci ya zama kowa yana tsoron taka abin nan doka.
Amma abin da ke sa ya zama ka ga cewa doka ba a tsoronta shine wani ya san kuɗin shi za su iya mashi magani. Mutum kawai wani zai ce wallahi kana cacin baki kawai za ta haɗa ku, ya ce wallahi zan ɓatar da kai, kuma haka ne zai iya ɓatar da shi. Yanzu jama'a, shin kun san akwai waɗanda aka zalunta suna nan a hannun jami'an tsaro shekara 5, shekara 10, saboda sun yi cacen baki da wani mai mulki ko wani mai kuɗi a ƙasar nan? Saboda tsabagen zalunci, kun yi cacen baki, kai baka san kowane ne ba, kila ma supermarket ko ka haɗu komi, cacen baki abin nan kawai sai ya ce sai ya ɓatar da kai. Da yawa, ba wai mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, akwai waɗanda suna nan hannun jami'an tsaro wanda zalunci kawai, ba su yi komi ba, faɗa ya haɗa su, kawai an ɓatar da su. To irin wannan zaluncin, Allah ya sa mu dace. To kun ji ɗaya daga cikin ayyukan shi wannan. Na takwas ya ce wal qismu thamin an-nazaru fi ma ajaza anhu an-nadiruna min al-hisbati fil masalih al-amma kal mujaharati bi munkarin dha'fa an daf'ihi والتعدي في طريق عجز عن منعه والتحيف في حق لم يقدر على رده فيأخذهم بحق الله تعالى في جميعه ويأمر بحملهم على موجبه. Yace cikin aikin wannan sharif ɗin shine ya duba abin da 'yan hizba, 'yan hizba su wane ake ce mai 'yan hizba? 'Yan sanda waɗanda suke kula da abin da ya shafi al'amru bil ma'arufi wan nahyi anil munkar. 'Yan hizba dai da kuka sani, duk abin da ya zama saba ma Ubangiji na bayyane, wanda aka gani bayyane, mutum ya zo ya bayyana abin da ya shafi shan giya, abin da ya shafi fyaɗe, abin da ya shafi zalunci ga mata, abin da ya shafi shaye-shaye, duk irin wannan ɓanna ta waje wadda kuma mafi yawa is for public interest. Yes, 'yan hizba suna kula har abin da ya shafi cases na tsakanin mutum da mutum, amma mafi yawa 'yan hizba za su duba meye ne for public interest. Kun gani? To abin da saboda rauni ya yi rauni, 'yan hizba ba su iya ɗaukan mataki akan wannan. Misali, kila akwai 'yan hizba a wata state. A state ɗin nan kila matar gwamna ta yi wani abu wanda ana kama shi. A nan a ƙasar nan mun san akwai inda akwai hizba, familin wani gwamna suka zo suka yanka, suka taka dokan nan ta 'yan hizba. Kun gane misali? A nan ƙasar akwai 'yan hizba wanda inda 'yan hizba ɗin nan gidan wani talaka ne ko ba gidan wani mai mulki ba aka yi wannan ta'asar, 'yan hizba za su kai samame su kama duk wanda yake nan. Amma saboda mai mulki ya yi, ana ganin har da matar gwamna, ba za su iya, za su iya? Ba za su iya ba. Kwamandan nasu ma gaba ɗaya sai a sa a ɗauko shi, ko daga can ma sai matar gwamna ta sa a kore shi. Ana haka. To kun ga ashe wannan irin wannan rashin gaskiya tun ba yau aka fara shi ba. Wai abin da 'yan hizba, gashi nan minal hizbati, duk abin da 'yan hizba suka kasa yin enforcing na hukuncin Allah, su hana a yi da ƙarfin tuwo, to shi wannan sharif ɗin shi ma zai shigo cikin wannan ya hana. Kun ga dan shi ne dole mai irin wannan mukamin ya zama lalle babba ne mai cikakken abin, kila ma ya zama ɗan sarauta, ya zama ɗan sarauta in abin nan, ko ya zama wani dai shugaba mai ƙarfi wanda aka ba ƙarfi wanda ya wuce duk na yadda kake zato, kuma shugaba ya zama yana da interest a kan shi. Don mafi yawa abin da ke sa mutum wani aka baka wata dama ka yi aiki, ka iya aiki, na farko kai kanka ya zan kana da waton kana da intention. Kun gane ko jama'a? Kana da niyya na me na kai wannan aiki. Sannan na biyu, wanda ya baka aikin yana da interest akan aikin ka da kuma kai ɗin.
Amma guda aka rasa cikin wa'annan uku ɗin, ko ya zama kai baka da interest akan aikin da aka saka ka, ko shi shugaban bai da interest akan ka, baka da hada a wajen shi da ake cewa yanzu, ko aikin ma da kake so bai da ra'ayi akan shi, to babu yadda za a yi aiki ya zamo. Amma idan shugaba ya ba wani aiki, ba wai girman mulki ba, yanzu a wannan ƙasar muna ganin shugabanni, kowane sarki da irin wazirin da yake zuwa, ba wai ƙarfin wai minista na mai ba me, a'a, ba ƙarfin kujerarka ba, me ya alaƙa ka da shugaban ƙasa? Kowane, duba duk shugabanninmu, kowa yana da irinsu. To a nan idan aka samu shugaba yana da ra'ayi da kai ma kana da niyya ta aiki, to sai ka zartar da aiki, ba wanda zai iya sa maka baki. Ka taka duk wanda ya taka doka, shugaban ƙasa a kawo mashi ƙara ya ce babu ruwan shi, doka ka taka. To haka ake so. To don haka shi wannan dole ya zama ya shiga irin wannan. Sai ka misali irin abubuwa na hizba da ake itakawa, ya ce kal mujaharati bi munkarin da'ufa an daf'ihi wa ta'addi fi tariqin ajaza an man'ihi wa tahayyuf. Yace kamar bayyanar da abin nan sabo, bayyanar da ɓanna. Jama'a, ashe idan mutane suna bayyanar da ɓanna, yanzu abin da ya shafi misali irin garuruwa, irin a zo ana yin irin abin da ya shafi ajo, abin da ya shafi bori, abin da ya shafi irin lalaci na mata, na yanzu irin yanzu wannan tituna na manya-manyan birane na ƙasar nan, irin yadda 'yan good evening ko ina ga sunan. To kun ga wannan duk munkari ne, abin ƙi ne wanda aka gashi bayyane, ba wai a ɓoye ake yi ba. To nan shi ma sai ya shigo ya hana. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu misali a FCT, a FCT minista yake da damar ya hana a by virtue of position ɗin shi, shine chief law officer na birnin tarayya. To idan bai hana ba, to shi wannan sheriff ɗin yana da wata dama, extra dama wadda ta wuce tashi a wannan ɓangaren zai iya yi, kuma shi wancan ba zai iya cewa ka shigo cikin hakkina ba. Saboda me? Saboda wanda ya ba minista aiki shi ya baka, shi ya bani. Kun gane ma'ana? Yadda kai kake minista an ce ga aikin ka, to baka yi ba, ni ma an bani irin wannan aikin in yi. To shine yake nufi, idan wanda aka ba aiki bai yi ba, shi ma wannan sheriff ɗin sai ya zo ya hana a yi. Kun gane ko jama'a wannan? Don haka ashe ga irin tsari yadda wasu masu mulki suke yi, sai kaga kila a state an yi kwamishina na abin da ya shafi kila a ilimi. Still kuma bayan kwamishina ɗin na ilimi kuma sai a zo a yi SA na gwamna akan ilimi. Kun gane? Yana duk da cewa wancan shi yake da cikakkar dama, amma inda shi wancan ya kasa kai ko ya kasa yi for one reason or the another, ya kasa yi, sai shi kuma wannan da yake SA tare da goyon bayan gwamnan nan da ya ba su aiki su dukansu, sai ya imposing ɗin wancan aiki. Kun gane ko jama'a ko? To don haka shine malam yake nufi nan, ya ce kamar irin abin da bayyanar da sabo, bayyanar da ɓanna, ko kuma yin ta'addanci a hanyar mutane kamar irin 'yan fashi. Kun gani? Ashe yanzu idan gwamna, yanzu irin wannan state ɗinmu na arewa da ake ta kidnapping da 'yan fashi, in gwamna ɗin bai ɗauki mataki ba, kai a matsayinka na wanda aka ba aiki ka kula da wannan, sai ka shigo. Gwamna bai da dama ya ce ai ka shigo mashi cikin territory ɗin shi. A'a, shi ma yana da wannan dama. Haka hakki kamar da muka ce wanda shi ma shugaba ya kasa maidawa, shi ma sai a maida mashi. Ya ce irin haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ga dukkan al'amura, kuma ya sa mutane su yi abu bisa ga dole. To wannan dole dai sai an samu wanda yake da cikakken iko. To wal qismu tasi', Kashi na tara cikin aikin da wannan shugaba ke yi shine mura'atul ibadati zahira kal juma'i wal a'yadi wal hajji wal jihadi min taqsirin fiha wa ikhlalin bi shurutiha, fa inna huquq Allah aula an tustawfa wa furudahu ahaqqu an tu'adda. Yace cikin aikin shi shine ya kula da ibadodi na bayyane. Yace kamar sallar jam'i da ta jum'o'i, sallar juma'a, duk sallar da ake haɗuwa da sallar juma'a, sallar jam'i, duka ya kula shin ana yin ta yadda ta dace? Akwai wani takasiri nan da ya ce takasiri a inda ake yin ba daidai ba? Kila a yanzu irin wannan abubuwan da mahi yawa ake yi, wanda ko su Kiristoci da suna da tsari, amma ba wai dan abin nan ba, su suna ganin ana gadara ne, su ma sai suka yi saboda suna cewa ai ko su 'yan ƙasa ne. Irin abubuwan nan da ake yi mafi yawa masallatayenmu na tara hanyoyi akan titi. Yanzu sai ka ga masallaci yanzu irin Central Mosque, wata rana ha'ata da sallah 1 over 3 na masallacin nan bai cika ba. Ciki nake nufi, ba waje ba, bai cika ba. Amma sai ka ga mutane bakin titi suna abin nan, suna zuwa, ko wanda masallacin bai fita ba. Na ba misali ne akan Central Mosque saboda na cika yin sallah can, musamman a can da ba wai Central Mosque, duk masallatan yammu, saboda izza da gadara ga wuri yadda ya kamata. Kuma wannan abin an ka so a yi tsari, za a yi tsari. Tare hanyoyi da ake yi wai don sallar Juma'a zalunci ne. In ku sallar Juma'a kuke yi, akwai wanda sallar Juma'a ba ta haushi ba, amma hanyar nan yana da hakki ya wuce akan hanyar. Marar lafiya ba ta haushi ba, an ɗauko shi da ambulance, rai hannun Allah, ana son a yi ruga da gudu, a yi maza a wuce a je asibiti. Yanzu kai ka zo saboda gadara ta cewa kai kana ibada, ka zo ka yi sallah kan titi. Haka yake da hakki. Mace, mata, sallar Juma'a bata hauta ba. Ƙaramin yaro, sallar Juma'a bata hausu ba. Wanda kafuri, wanda kuke kuma yadda kake da hakki, yadda dokar ƙasa ta ce haka shike da hakki, sallar Juma'a bata hau shi ba, amma da yadda kake da dama a titi na, shi ma haka yake da dama akan titi. Yanzu ka zo ka tara hanya wadda dokar ƙasa ta ce inda damar ka ta tsaya nan damar wani za ta tashi. Ka yi exercising ɗin rights ɗinka, amma kada wajen exercising ɗin rights ɗinka ka yi blocking ɗin, ka hana ma wani rights ɗin shi. Haka doka ta ce. To yanzu an zo masallatai mu duk mafi yawa haka ake yi, kuma ya yi magana a ce addini ne ake. Don haka ya kamata mu yi tsari a masallatayenmu, a motoci a yi tsari. Duk yadda wani ya zo yake son abin nan, ko shi waye, ko shi waye, ya kamata in ya zo masallaci ya san magana shi waye ta ƙare. Masallaci ana son mutane su zama ɗaya. Don shi ne kaga a sallan masallaci babu wani wanda ake cewa ga shi yana da girma, kada shi ya ruku'i ko kashi ya sujada. Tun daga sarki har ƙasa kowa sujada zai yi. Allah yana da hikima. Akwai sarakunan da an ce ko wani abu ya faru gare su ko magana ba su yi, amma saboda daraja da iko na Allah, wala sai ka goshin su ƙasa. To don haka jama'a, irin wannan abubuwan da ya shafi masallatai, ya kamata masallatayenmu da masu mulki, masu kula management na masallaci, a kula a aje wuraren parking. Duk wanda ya zo in wannan wurin ya cika, ya je can nesa ya yi parking, ya tako ƙasa, ko shi waye. A aje wuraren sallah. In ba wuraren nan ba su cika ba, ka zo ka tsaya bakin hanya, to in so kake sai ka jira sai an jima lokacin da ake da minute, sannan ka zo ka tsaya nan. Amma bai yiwuwa masallaci gashi yana bai cika ba, in ma baka son shiga masallaci, ga haraban masallaci, sai kaga mutum ya koma can gefen abin nan. Wasu ma sallar ɗaya suke yi, sallar su ba tana malin garin, ba a san Allah ya karɓa ko bai karɓa ba.
Yes, kowa Allah ana amma ya karɓa ko bai karɓa ba, amma ga hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu sallah ga wanda yayi sallah bayan limami shi kadai. Sai kaga wani ya sahidi ya samu wani icce can inda inuwa take, ya yi zaman shi can yana jiran sahu shi zo. In sahun ya zo, in bai zo ba, shi dai yana nan. Wannan inuwa ita ce determining point nashi. To don haka jama'a, ya kamata wannan nukta ɗin masallatai musu kula da su, a tsara abin nan, su ma masu aikin na masallatai su zama a kada hwada da neman abin duniya rufe musu ido. In wane ya zo su yi mashi tsawa, in wane ya zo shi kuma a kama ta hwada, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, zauna ba komai. Su kuma su yi da hankali, don ko su suna wa mutane magana in harsh magana, su kuma mutane su ma su yi musu magana ta mutunci. Amma lalle bai kamata a kama wannan tsari ba. Da Kiristoci ba su wannan, amma da suka ga mu ma muna ana tara hanya, su ma su yi, in maji kuke, mu ma 'yan ƙasa muke. Da cikin cocin su suke shiga, amma yanzu sai ga an tara hanya an abin nan, wanda can duk sabis ɗinsu ake yi ciki. Wannan rashin tsari ne, Allah ya sa mu gyara. To kun ga in akwai wannan, ya kamata duka sharif ya kula da wannan. Wal a'ayat, da idodi, idi, abubuwan da ya kamata wurin nan da ake yin idi ya kamata ko bai kamata ba. Kun gani a wajen idi ɗin nan, yanzu in ka je wajajen idi ɗin, mafi yawa daga cikin wuraren idin mu zaka ga sun koma matattara ta barayi da matattara ta 'yan iska da 'yan shan wiwi. Wuraren idi ɗinmu duka matattara ce. Ka je wannan nan Gwarin Fa, idi na Gwarin Fa, abubuwan da suke faruwa. Ka je wannan Eid ground ɗin da kake gani na abin nan. To ya kamata ashe duk wannan ya kula da abin da ya shafi lafiyar wannan wuraren da duk abubuwa daban-daban. Wal hajji, da hajji. Kun gani abin da ya shafi hajji, jin daɗin mahajjata da abubuwan duk da za a yi musu, ya kamata shi kula da wannan. Wal jihad, da jihadi, in jihadi ya taso, yadda ya kamata a tsara shi, yadda ya kamata, wanda ya kamata su tafi, da tattali da duk sauran abubuwan da muka faɗa a can baya. Duka ya kula da wannan. Misali ne ya kawo min takasirin, kada a samu a takaitawa rubushi akan wannan. Kuma sharuɗan su duka ya zama ya kula, wa ikhlalun bi shuruɗiha, kada ya zama wasu daga cikin sharuɗan su ba a cika su ba. Duka waɗannan abubuwa ya kamata sharif ya kula da su, a mai irin wannan na daraja ta abin nan ya kula da su, domin kada a yi wasa da addinin Allah. Da yawa abubuwa ana wasa da harka addini, amma saboda babu mai kulawa sai kaga ana ta abin nan. Yanzu jiya nake gani a labaru na, yanzu ka je masallatai abin nan, sai kaga babban titi mutane sun tsaya suna roƙon taimako na masallaci. Wani irin abin nan ne shi yanzu har ta kai nan, har rashin tsarin ya kai nan, yanzu a ce sai an bi titi ana neman, ana bara ga masallaci. Kun gani? Kuma daga nan kaga wasu sai su shiga abin nan. Na farko dai walakanta addini ne. Kuma wannan da suke abin nan, da kafiri da musulmi, da shege da mai uba, kowa tattara mai aka shi bada. Ai masallaci ya kamata a darajanta shi fiye da haka. Kuma mafi yawa wannan al'amarin da kuke gani, mu muka ja yanayin orientation ɗinmu shi ya kawo wannan. An maida al'amari na shari'a na addini bara. Mun sha faɗa a nan wannan mimbari da wasu mimbari cewa yanzu tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa ibadodi da abubuwa da ake tafiya da su sun canza, amma me yasa kawai al'amarin tafiyar da addini har yanzu ba a yadda ya canza ba? Yadda kai ma yadda kake kai ka san yadda ake business shekara 20 da suka wuce baya akwai bambanci da yanzu. Amma yanzu yadda ake sourcing ɗin kuɗi a can da bara da mi da sauransu, har yanzu haka ake wa masallaci sourcing. To yanzu har fita ake yi bakin titi wai gina masallaci. Wani wala abin nan ba a tsayawa Allah kalla ga masu waɗanda suka zo sallah ɗin. Ni a tunani na ya kamata mu canza yanayi da hikimomi na neman taimako. Wallahi wannan shi yasa kuke ganin Cewa har yanzu, wanda za mu zo ga wannan magana zuwa anjima insha Allah, har yanzu wannan irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Turai na ko da yaushe coci musulmi nan dai 'yan ɗaiɗaikun 'yan tsirarun Turawan nan da suka musulunta a Turai suna ta saye coci-coci, suna converting in coci zuwa masallatai. Wallahi mu ba za mu iya wannan ba. Ka gaya min coci guda ko wadda take Lube, ba ƙauyen Abuja ba, ka gaya min coci guda wadda mutane musulmi za su iya haɗa kansu su sayi wannan cocin. Yanzu a ƙaddara a fitar da ita, a ce an ɗaga ta. Amma musulmin wani ɗan tsirarun, don haka abin ba wai yawa ba ne, zuciya ce da commitment. Yanzu a kai a kai ina a America ne, a Ingila ne, a Germany ne, sai ka ga mutane musulmi ɗan kaɗan nan, kuma wallahi ba kuɗi gare su ba, commitment ne. Mafi yawan duk wanda suke ƙasashen Turai nan da kake gani ba su da kuɗi, ba masu kuɗi ba ne. Masu kuɗi suna Najeriya. Ai sai mutum ya gama wahala a Turai ya dawo nan ya gano nan ne ake samun kuɗi, ko ba haka ba? To wa'annan wa'anda suke dan saboda can abin nan ba ni in baka ne, ko ba haka ba? Aikin da kai shi zaka samu. To mu ɗin nan saboda rashin commitment namu, wallahi babu cocin da za a ɗagawa musulmi su haɗa kansu su ce suna isayanta. Balma yanzu coci-coci ɗinsu da suka yi challenge gare mu, ban sani ba, amma irin yadda muke gidauniya ɗin na duk duniya ta jiya, an tara biliyan 10, an tara nawa. Bayan mun gama tarawa ɗin, kuma ba mu iya tara abin da suke tara can a cikin gidan, a cikin abin nan church room ɗinsu, su yi abinsu a dukunshi, sai dai kaga aiki kawai yana tafiya. Daɗa sun yi amfani da structure ta gwamnati da platform na gwamnati sun gina cocin su ko su dai sun sai da suka yi. Duk wannan coci-coci ɗin, mighty buildings da aka gina na coci-coci, ba mu da irinsu. Kuma ba dabara suka tara su ba irin namu, sun sai da suke tara su. Yanzu ka duba nan, yanzu in ka ce masallatai masu kyau nan Abuja, masallaci nawa ne? Masallatai mu masu kyau, inda ka ɗebe Central Mosque, in ka cire Central Mosque, yanzu ma Central Mosque inda ake gani compared to tasu ta wuce tamu. Yanzu ko wannan project suka yi kwanan baya muna da irin shi ba yanzu da ake yi ba, da Allah ka wannan bawan Allah. To yanzu ku cire Central Mosque, duk sauran masallatai mu da ake gani, An-Nur, Usman ibn Affan, Fuad Lababidi, sai wani Form 1, Form 1 masallacin almajirai ne. Kun gane? Yes. Kun gane? Ina ce faɗi ba ne. To, ka yanzu ka fara tun daga Maitama, sai ka ce Banex a haɗa shi da cocin kaza. Kana ai comparing Banex ka haɗa shi da cocin nan ta wajen MTN. Suna ta daidai sai wacce inda annan ta kai? Don haka ba mu abin nan, ka gano cewa ba mu da tsari ne. Ba mu da tsari ne. Ko da yaushe muna cewa muna da yawa da abin nan, baka ji sadda lokacin da suka tara kuɗin abin nan ba. Suka tara kuɗin yin gina wata coci wannan. Sun sai da suke tara kuɗinsu. To don haka jama'a muna da aiki a gabanmu. Za mu dawo wannan magana wadda ita ce nake son in yau. Mu tafi na 10. Wal qismul ashir. Na 10 wani shine na ƙarshe, an-nazaru bainal mutashajirina wal hukmu bainal mutanazi'ina fala yakhruju fi an-nazari bainahum an mujabil haqqi wa muqtadahu ولا يسوغ أن يحكم بينهم إلا بما يحكم به الحكام والقضاة، وربما اشتبه حكم المظالم على الناظرين فيها فيجورون في أحكامها ويخرجون إلى الحد الذي لا يسوغ فيها. Yace na 10 na ƙarshe cikin duties, ayyuka, mandate na wannan sharif ɗin shine ya duba tsakanin masu jayayya, ya yi hukunci Tsakanin su waɗannan masu jayayya. Sai dai duk hukuncin da zai yi, kada ƙarfin mulkin shi ya sa ya fita daga abin da adalci ya faɗa. Kada ya ga yana da ƙarfi sai ya tsaya ya ce bari ya yi hukunci ya yi kama karya. A'a, ya duba me doka ta ce, me Allah ya faɗa akan adalci. Ƙarfin mulkin shi kan ana son ƙarfin mulki fiye da na alƙali. Ya zama ana tsoron shi, ya zama yana da kwarjini, yana da cikakken dama. To amma wannan cikakken damar da ƙarfin mulkin shi kada ya sa ya fita daga ethics na shari'a ya yi zalunci. Dole wannan abubuwan ya ce, don haka wasu da yawa za ka ga wannan abin sai ya sa ƙarfin da suke da shi sai ya sa su fita, sai su yi zalunci mutane. Wanda shi kuma in kawwa mutum zalunci komi ƙarfinka, shi kuma aljabbaru wanda fi ka ƙarfi zai kwato hakkin shi. Kun gani? Don haka kada mai irin wannan mulkin ya ga yana da wata dama ya rudu. Akwai wanda fi shi ƙarfi, shine Allah, sai ya kwato ma wanda ya zalunta. To don haka a taƙaice jama'a, wannan shine abubuwa ayyuka guda 10 wanda ya tattara abubuwa da yawa ƙarƙashin wannan abubuwa guda 10 wanda mai irin wannan ƙarfi na mulki wanda aka ba wannan dama zai yi. Wanda a yanzu muka ce ya a wani lokaci za mu ga ya yi kama da aikin sharif, a wani lokaci za mu ga ya yi kama da aikin irin EFCC ma, a wani lokaci duka irin wannan. Jama'a, idan kuka duba, ana tafiya abubuwa suna ƙara buɗewa ne, ko ba haka ba? Yanzu a da ban sani ba, ina kuskure ku gyara mi, 'yan sanda yanzu ba da babu 'yan civil defense, babu 'yan immigration, abin nan me yake da suna, 'yan Road safety, haka ne ko? Ba 'yan BIO, ba 'yan me, duka dai waɗannan da suke aiki duka babu su. Duka aikinsu ya tattaru, aikin da suke yi 'yan sanda ke wannan aikin, ko ba haka ba? Amma bayan tafiya ta yi tafiya, yau sai a cire daga cikin aikin wannan, sai a fidda wani wata abin a ba su aikinsu. Kun gane ko jama'a ko? Da aikin EFCC is part of ma wani aiki na me, na police, ko ba haka ba? Aka cire aka ce to wannan ga aikinsu. To haka abin yake. In kuka duba, wannan yana da aiki mai yawa. Yanzu da za a yi kila sharifin za a takaita aikin shi, kila wani aikin shi za a ba wasu. Kun ga in kuka lura tun farkon fara karatunmu zuwa yanzu, in kuka duba irin aikin da EFCC ke yi ya shigo, irin aikin da BIO ke yi ya shigo, irin aikin da 'yan civil defense suke yi ya shigo, irin aikin da 'yan Hisba ke yi ya shigo, duka ƙarƙashin hukuma ɗaya. Don haka dama shi amfanin ana yi abubuwa suna ƙara buɗewa, ana yi ana ƙara abubuwa suna buɗewa. Wannan al'amari yake. Don haka kada ku ga cewa kamar aikin ya yawa. Wannan littafin ya kai shekara 1000. Da yanzu za a zo a yi review ɗin, za mu ga kenan wasu ayyuka za su iya shiga cikin aikin wasu, ko ba haka ba? Ina fatan kun gane abin da nake nufi. Allah ya sa mu dace. Sai mu dakata a nan. Abin da na faɗa daidai, Allah ya muna muwafaƙa akan aiki da shi. Kuskure ya Allah ka shahe cikin zukata kuma ka gafarta min. Assalamu alaikum.